الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya mu ga Allah, buwaye gagara misalin Ubangiji, da kuma fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma idar da gaisuwa ta musulunci zuwa ga 'yan uwa musulmai da ke bibiyan mu faɗin duniya gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka, farkon addu'a mu yana zuwa ga iyaye da malumma. Iyaye mu da malumma mu, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Mamatan mu, mamatan musulmai, Ubangiji Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Marasa lafiya mu kuma, Allah Ubangiji ya warkar da su, ya musu jinya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan haka, wannan shiri da ke zuwa muku yau da kullum kai tsaye a daidai wannan lokaci, shiri kenan da muka sunance ta Hisnul Muslim. Shiri kenan da muka sunanci wannan shiri Hisnul Muslim, saboda littafin nan mai albarka mai suna Hisnul Muslim shine littafin da muka sa muna karantar da ƴan uwa, muna karantar da kanunmu game da addu'o'i da zikirayya da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koya muna, ya nuna muna, ya bar muna baya saboda amfanin mu rayuwar mu nan duniya da kuma makoman mu lahira. Gabanin haka ma kwance mu a kaburrukan mu, Ubangiji Allah ya sa mu yi katari. Mai gabatar muku da wannan shiri yau da kullum shine dan uwan nan naku, Imam Kashif Yaqub. Wannan rana ma na zo muku da wani sabon karatu daga littafin nan na Hisnul Muslim. Masu ɗaukan nauyin wannan shiri, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Babu shakka kuma za ku iya turo da tambayoyinku kamar yadda ku saba, da ikon Allah za mu ba ku jawabi sannan mu tashi. Wanda ba mu mun ba ku jawabi ba kuma kan kai tsaye akan wannan shiri, ko da bayan wannan shiri za mu ba ku jawabi insha Allah. Inda za mu tashi da karatu mu a yau shine inda malam ke karantar da mu, ya ce du'a'u dhahabi ila masjid. Yace addu'a da ya kamata mutum ya yi lokacin da ya tashi zuwa masallaci. Bayan Allah, kamar yadda muka sani, taki musulmi ya yi taki tun daga gidan shi zuwa masallaci, kowane taki na da nashi falala, yana da nashi daraja, yana da nashi lada, yana da nashi alkhairin da yake ma bawa. To haka bayan Allah, annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai bar mu sagaga haka kawai mu tashi muna takawa zuwa masallatayya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna muna addu'an da ya kamata mu yi lokacin da muka ɗau taki zuwa masallatayya. Shi yasa akwai addu'an da shari'ar musulci ya nuna muna, ya koyar da mu, ya kwadaita mu yin su in mun tashi muna tafiya za mu je masallaci. Shine wannan addu'an nan shine: Allahumma ja'al fi qalbi nuran, wa fi lisani nuran, wa an yamini nuran, wa an shimali nuran, wa min amami nuran, wa min khalfi nuran, waj'al fi nafsi nuran, wa a'zim li nuran, wa azim li nuran, waj'al li nuran, waj'alni nuran. Allahumma a'tini nuran, waj'al fi asabi nuran, wa fi lahmi nuran, wa fi dami nuran, wa fi sha'ri nuran, wa fi bashari nuran. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne wanda ke Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Hadisi ne mai ƙarfi wanda ke kamar na fari, Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Subhanallah. Wannan hadisi kuma, sahabin da aka jiyo wannan hadisi a bakinsa shine babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mai suna Ibn Abbas, wanda yake daga cikin ɓangaren shi akwai inda kuma ya zo yana cewa Allahumma ja'al li nuran fi qabri wa nuran fi izami, har ka wuce. Sannan kuma akwai kuma wanda ke kuma karo yana cewa wazidni nuran, wazidni nuran, wazidni nuran, har sau uku. Wannan duka hadisai ne tabbatattu wanda yake ashabu siha kamar Bukhari da Muslim sun rawaito.
Wani ɓangare daga cikin shi ma ashabu sunan kamar Imam Tirmidhi su suka rawaito, sannan kuma akwai wanda kuma aka rawaito kuma a cikin Al-Adab al-Mufrad, duka sun zo. To wannan duka addu'a ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kanshi ke nuna muna da ya kamata mutum ka kama kana yi in kana tafiya zaka je masallaci. In kana tafiya zaka je masallaci, kamar yadda na faɗi, ba tafiya kawai haka. Wasu ma hanya in ya fita dashi masallaci, fira yake yi hanya. To yin fira hanya in mutum dashi masallaci yana daga cikin abin da ke iya sa mutum bai samu khushu'i cikin sallah. Shi mutum bai samu wannan tsoron Allah, wannan nasuwa cikin zuciyar shi lokacin da zai sallah. Me yasa? So lokacin da yake tafiya zuwa masallacin nan, yana yi ni ya yi tafiya ne sagaga, yana harka na duniyanci, bai shirya kanshi, bai prepare kanshi sayuwa gaba ga ubangijinsa ba. Alhali ko mutum ana so ne in ka je ka siya gaba ga Ubangiji, kamar yadda Annabi ke cewa al-musalli yunaji rabbah, masallaci yana tari, yana ganawa da ubangijinsa ne. Yasa ana son ka siya gaba ga Ubangijinka a cikin mafi kyawun sura, a cikin mafi kyawun nasuwa, a cikin mafi kyawun shiri, so da zaka yi tari da Ubangijinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗi cikin hadithin qudsi, hadisul kursi da ya rawaito daga ubangijinsa, Allah Ubangiji na cewa cikin wannan hadithul kursi, Annabi Allah na cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Yace ni Allah Ubangiji na kasa karanta Fatiha a cikin sallah tsakanin da bawa na kashi biyu. In ka ce sai Allah kuma ya faɗi, in ka faɗi sai Allah ya faɗi. To in ba kana cikin mafi cikan nasuwa ba, ka gan baka samun abin ka yana ake so. To ko ba a samun nasuwa gaban Allah in an saya cikin sallah, sai dai mutum ka riga ka shirya wannan tun hanya kamin ka kai masallaci wurin bautan Allah. To shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan hadisi mai ƙarfin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi ke nuna mana irin addu'an da ya kamata ka ta yi, kana roƙon Allah haske, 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 so da wannan hasken nan da ya sa ka yi shu'uri kana sai gaba ga Ubangijinka. Wannan hasken nan da ya sa ka samu ka yi komai ka duka cikin haske, ba duhu ba, ba bata ba. Allah ba ya yi mana katari mai kyau. Mu shiga cikin hadithin, me Annabi ke cewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce idan mutum ka tashi kana tafiya zaka je masallaci, kai addu'a kana cewa Allahumma ij'al fi qalbi nuran. Shi Allah Ubangiji ka sanya, ai Allahumma ij'al nuran fi qalbi. Na akwai abin da ake ce masa taqdim wa ta'khir. Allahumma ij'al nuran fi qalbi, Allah Ubangiji ka sanya haske a cikin zuciyana. Allahu akbar. Kana roƙon Allah mai haske, wanda ya halci haske, wanda ke haske halittansa ne. Zuciyanka nan kuma Allah ke da shi, shi ya halci wannan zuciyan, zuciyan halittan Allah ne. Kana ce ma Allah wannan ya halci haske da zuciyanka, kaman ya doki hasken shi ne ya sa cikin zuciyanka. Allahu akbar. Wannan ba ƙaramin addu'a ba ne. Kana ce Allahumma ja'al fi qalbi nuran, ay Allahumma ja'al nuran fi qalbi. Allah bai ka sanya haske a cikin zuciyana, ba zuciyana kare ba Allah. Wa fi lisani nuran, haka kuma cikin halshi na kuma Allah bangiji ka sa haske bana, Allah ka sa haske a cikin halshi na. Bayan Allah nan ina so mu so mai da hankali. Mutum da ka saya ni kai sallah, amma sai Annabi ya hanyan zuwa masallacin sai Annabi ya sa maka fara roƙon Allah, kamar shi kuma Annabi da kanshi kuma yana yi, yana fara roƙon Allah, Allah bangiji ya cika shi da haske. Kowane gaba cikin jikin Annabi sai da ya roƙi Allah, kuma ya samu roƙi Allah kamar Allah bangiji ya sa haske ciki. Me yasa? Kamar yadda ka sani, ai mutum na tafiya sai yadda mana akwai haske, abin da ke bashi, ke haskaka masa hanya. Me shi ya fari gota sam, me shi ya faɗa rami? A'a. Me shi ya yi tuntube? A'a. Me shi ya bashi hanya? A'a. To haka nan ne sallan da ka je ka siya gaba ga Ubangiji ka kai sallah, in dai har Allah Ubangiji ya maka baiwa wa'in ga hasken ga da kake roƙon ga, to ka tabbata in ka je ka shiga masallaci ka siya gaba ga Allah, Allah Ubangiji zai taimaka maka yi ibada yadda ake so. Amma in baka samu wannan haske, cikakken haske ba, in ka kai masallacin ka je ka siya gaba ga Allah, baka samu nasuwa kai bautan Allah yadda ake so. Idan Annabi ya soma da zuciya, so da shi ne zuciya ne so ka jikin gangan jikin mutum. Wani Annabi ya faɗi cikin wani hadisi yana cewa in ta yi kyau, sauran jiki duka ya yi kyau, in ko ta bace, sauran jiki duka kuma ta bace. Allah ya kiyaye mu. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soma da wannan, ya ce Allahumma ij'al fi qalbi nura, Allah bangiji zuciya na wanda yake shine mutum, Allah ka sa haske ciki. Bayan wani ce wa fi lisani, haka kuma harshe na wanda yake da shi dan je kabbara, da shi dan tada iqama, da shi dan karanta, dan yi takbiratul ihram, da shi dan yi Fatiha, da shi dan yi sura, da shi dan yi takbiri, da shi dan yi tasbihi, da shi dan ce Allahu akbar, da shi dan ce subhana rabbiyal azim, da shi dan ce subhana rabbiyal ala. Wannan halshi nan kuma Allah bangiji ina roƙon ga shi kuma ka sa haske ciki. Yaso harshe nan bai faɗi wani abu sai abin da yake katari, bai faɗi wani abu shi abin da yake gaskiya, bai faɗi wani abu shi abin da yake ya dace da yaddanka Allah.
Wa fi sam'i nuran, haka nan kuma ne Allah Ubangiji ka sa kuma haske a cikin majiyatai na ko kuwa jina. Ka sa kar in ji wani abu sai abin alkhairi. Ka sa kar in ji wani abu abin ya kayatar da ni sai abin da ke nuna kai Allah, sai abin da ke dacewa da yardanka kai Allah, sai dai abin da zai sa Allah Ubangiji ka yarda da ni, amma ba abin da zan ji ya nisantar da ni ga barinka ba. Shine Allah ka sa wa fi sam'i nuran, kuma sa kuma haske a cikin majiyatai na, shine kunni na. Wa fi basari nuran, haka kuma cikin gani na Allah mai ka sa haske. Allah kaka sa in ga wani abin da yake ba alkhairi ba. Allah kaka sa in ga wani abu wanda yake ba naka ba kai Allah. Allah kaka sa in ga wani abu da yake ba cikin yardanka ba. Shi yasa ina so ka sa min, ya ko da samu wannan shine ka sa min haske cikin gani na. Allah fi basari nuran, ai mana waj'al nuran fi basari, Allah kuma ka sanya haske a cikin idona, ga a cikin gani na. Wa min fawqi nuran, Allah ta sama na, Allah ka sanya min haske. Kaji, bacin Annabi ya yi batun ido, shine gani da ji da zuciya da halshi. Yanzu ya ce ta sama na, ta sama na kuma Allah Ubangiji ka sanya min haske. Haka nan kuma wa min tahti nuran, haka kuma ta kasa na kuma Allah Ubangiji ka sanya min haske. Allahu akbar. Wa an yamini nuran, Allah Ubangiji ta dama na Allah ka sanya min haske. Wa an shimali nuran, Allah Ubangiji kuma haka kuma ta haguna Allah ka sanya min haske. Bi ma'ana a sassana, jawanib, sassana, bi ma'ana kewaye da ni gaba ɗaya, ta sama, ta kasa, ta dama, ta haguna, duka Allah Ubangiji ka sanya min haske. Me yasa? Bi ma'ana Allah Ubangiji ka dai sanya min haske ta ko ina na. Allahu akbar. Allah ka sanya min haske ta ko ina na. Ya zama in dan duba ta sama ne haske, in dan duba ta kasa ne haske, in dan yi ta dama haske, in dan yi ta hagu ma haske. Bayan wannan bai yi batun gaba da baya ba, amma kowannen ma Allah Ubangiji ka bani haske a cikin su. Yace waj'al fi nafsi wa min khalfi nuran. Yace ta bayana kuma Allah Ubangiji ka bani haske ta bayana. Allahu akbar. Ka sanya min haske. Wa min amami nuran, wa min amami nuran, wa min khalfi nuran. Ta gabana Allah ka bani, ka sanya min haske. Ta bayana kuma Allah ka sanya min haske. Waj'al fi nafsi nuran, Allah ka sanya haske a cikin raina ni bawanka. Allahu akbar. Wa a'zim li nuran, ay ij'al nuri aziman. Allah ka sanya min haske na zama haske ne mai girma. Wa azim li nuran, kuma ka girmama min haske. Allahu akbar. Waj'al li nuran, wanga ana ce masa amun ba'da khasin. Wanga Allah ya general shi ne, general ne bayan wani abu kebe. Bi ma'ana ya hada komi ga komi gaba ɗaya, baicin ya yi su ɗaya bayan ɗaya. Yace waj'al li nuran, ka sanya mini haske gaba ɗaya, ka sanya min komi na gaba ɗaya na haske. Waj'alni nuran, bi ma'ana wanga huwa ablagu min al-kull. Wannan shine mafi kai matuka da duka gaba ɗaya, shine waj'alni nuran, Allah ka sanya ni, ni haske gaba ɗaya. Allahu akbar. Waj'alni nuran, bi ma'ana ka maida ni, ni ne haske dai gaba ɗaya. Allahu akbar. Yanda za a yi ko da wani dai duba ni yayi koyi da ni, yayi koyi da haske ba duhu ba. Allahu akbar. Yayi koyi da shari'a ba bata ba. Allahumma a'tini nuran, Allah Ubangiji ka bani haske. Waj'al fi asabi nuran. Haka nan kuma an ce asab shine atnabul mafasil, shine abin da ke hada, yani, gabobin mutum, abin da ke kama gabobin mutum. Ma'ana duk wani joint joint da gabobin jikina duka, da kasusuwa da balgo da jijiya da komai duka, ka sanya haske cikin dukan lamarin, dukan gabobina. Wa fi lahmi nuran, kuma ka sanya kuma haske kuma a cikin tsokan jikina. Allahu akbar. Tsokan jikina Allah ka sanya min haske a ciki. Wa fi dami nuran, haka kuma cikin jini na da jini da ke gudu cikin gangan jikina, Allah ka sa haske a ciki. Wa fi sha'ri nuran, haka kuma Allah hatta cikin gashi na Allah ka sa haske ciki. Allahu akbar. Gashin kai, gashin ido, gashin haba, gashin gemi. In kuma mace ne kuma ba ta da gashin gemi, amma gashin kai, gashin ido, gashin ko ina da ka sani cikin gangan jikin mutum, na hannu, na kafafu, duka Allah bai ka sa haske ciki ko ina yake. Allahu akbar. Sannan wa fi bashari nuran, sannan Allah Ubangiji hatta fatan jikina, shine zahirul jasad, Allah Ubangiji wurin ma ka sa mini haske ciki. Allahu akbar. Abin da ake cewa bashar shine zahirul jasad, wajen jiki, Allah bai ka sanya mini haske. Allahu akbar. Sannan wannan ruwaya na Bukhari da Muslim kenan. Sannan akwai wani ruwaya da ya zo na ɓangaren wurin abin ga Tirmidhi, sai yana cewa Allahumma ij'al li nuran fi qabri, Allah ka sanya mini haske a cikin kabarina. Har yana cewa wa nuran fi izami, Allah ka sanya mini haske a cikin kasusuwana. Wayo. Sannan wani ruwaya kuma Da ya zo kuma sai ya zo shi ma na cewa wa zidni nuran. Wannan Annabi ya fari shi su uku. Bayan wangan duka sai na cewa wa zidni nuran, Allah ka kara ni a haske. Wa zidni nuran, Allah ka kara ni a haske. Wa zidni nuran, Allah ka Ubangiji ka kara ni a haske. Allahu akbar. Ashe haske abin nema ne. Karshe kuma wani ruwaya kuma da Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, sai yana cewa, Allahu akbar, ka duba, yana cewa wa habli nuran ala nurin, Allah ban ka min baiwan haske kan haske. Bayan Allah, ashe hasken ga abin nema ne. Ka duba yana Annabi ya jera addu'a. Sai za bawan Allah, ko da in cikin tafiyan ka manta da wani, Allah Ubangiji, kana tafiya da masallaci, mai yiwuwa hanya ka gajeren hanya ne zuwa masallaci, kamin kai wannan addu'a ka rimi ka tun kai masallaci, kai da kai ƙoƙari ko da biyar ko 10 ka fari ciki, alhamdulillah. Ko ba komai ba komai ka manta ka ce Allahumma ij'al fi qalbi nuran, Allah ka sanya haske a cikin zuciyana, Allah ka sanya haske a cikin halshina, Allah ka sanya haske a cikin ganina, Allah ka sanya haske a cikin jina, Allah ka sanya haske a gabana, bayana, ta damana, haguna, ta samana, ta kasana. Allah ka sa haske a cikin jinina da sokana da kasusuwana. Allah ka maida ni haske, Allah ka sa mini haske ko ka girmama mini haske. Allah Ubangiji ka sa mini, ka bani haske kan haske. Allah ka haskaka kabarina, Allah Ubangiji ka haskaka mini dukkan lamarina. In kana wannan addu'a in kake masallaci yayi. Bayin Allah, in ka yi da Larabci, a Larabci ka faɗi shi yafi. Amma in baka iya ba, ni ina faɗi ma bayin Allah, don ba kowa ne karfinmu na karatu ko ilimi ya zama guda ba. Ko a Hausance, bawan Allah, ko cikin yarenka ka faɗi, kowane yare ne Allah na jin wannan yare. Kuma Allah Ubangiji, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah Ubangiji baya tozarta sakamakon wanda ya kyautata aiki. Kai dai yi nufi mai kyau, kai cikin yarenka, ina ƙauna, ina ƙauna, ina sake kyautata ƙauna, ina sake kuma kyautata zato da Allah, kamar Allah Ubangiji ya yi maka abin da zai yi ma bayinsa na ƙwarai in kana yin wannan addu'a. Wannan hadisin ga kamar na fari, Abdullahi ibn Abbas ya rawaito, kanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yayi wannan magana, shi ya rawaito wannan hadisi. Maluma Allah ya saka musu alkhairi, an tashi ana neman to ya ma'anar wannan batun hasken. Sai wasu daga cikin maluma suka ce abin nufi da haske nan shine shiriya, shine shiriya. Saboda kamar dai cikin tafiyanka zuwa masallacin kana roƙon Allah ne, Allah Ubangiji ya shiryar da kai, ya katartar da kai, ya datar da kai, shine ya sa ka yi katari ka kuma dace da abin da za ka yi ka samu yardansa shi Allah. Suka ce amma ba ana nufin haske as in haske ba, bi ma'ana a wurinsu ba ainihin haske da yake haske na fitila, haske ga muka sani ba shi ake faɗi ba. Sai aka samu wasu malumma suka ce a'a, haske guda guda ne da muka sani shi Annabi ke roƙon Allah nan. Suka ce me yasa? Saboda haske a cikin rayuwar mutum shi ke sa mutum ya yi tafiya kan hanya madaidaiciya, baya karkata, saboda ya san abin da ya kamata, kuma Allah kuma ya car da shi gane abin da ya kamata a yi, bai fita kan hanya. Bayin Allah, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan addu'a ba ƙaramin addu'a ba ne, ba ƙaramin addu'a ba ne, ko bai da wuya. Da yake gangan jikin mutum ne, abin da ya kama ain shine basar, abin da ya kama abin ga as-sam', abin da ya kama lisan, abin da ya kama qalb, abin da ya kama yamin, shimal da amam da fawq da tahat, wani bangarori na gangan jikin mutum kewaye da kai nawa ne. Shi yasa bai da wuya, wallahi bai da wuya sam sam, bai da wuyan yi. Yasa bayin Allah, yana da ban mamaki musulmi ya tashi ya bar gidan shi ya taka je masallaci yana firan ball ko kuma yana firan politics, da babban addu'an ga na aje musulmi bai san shi ba. Subhanallah, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayin Allah, na san bayin Allah da yawa sun san shi. Don dalilin da ya sa muka sa wannan littafi Hisnul Muslim muna karanta wanga littafin da yake yana da wuya ka shiga gidan musulmi ba same shi ba. Masallatai da yawa suna da shi, wasu iyaye da ke ƙoƙari karatun bayan sallar asuba da bayan abin muna ga suna karanta shi. Amma muna son su karanta ko su san ma'anan abin da suke karanta shi, yasa muka sa wannan littafi. So da in kana karanta wani addu'a sai kana sanin ma'anan addu'an, yana kuma sa maka kuma samu kuma nasuwa, kuma ka concentrate, ka samu hankali kana kan wannan addu'an. Amma in kana karanta abu baka san ma'anan shi ba, so da yawa yana ɗauke hankalinka. Kana karanta bakin na fari amma ba hankalinka wurin. To yasa bayin Allah, kawai na fari, wanda ko bai iya addu'an ba, ya bar mu sani, mu ya mu yi audio mu tura maka kan WhatsApp. Mu ya mu karanta maka addu'an, mu koya maka addu'an, mu tura maka shi ta WhatsApp. Naka ne kawai wannan number da ku yi aiko da tambayan nan, Ka ce kamar addu'an nan na shiga masallaci, na tafiya zuwa masallaci shi kake buƙata, za a tura maka. Duk wani addu'o'i da muka nuna a kan wannan shiri na yau da wanda suka wuce har da wanda zo gaba, in har kana buƙatar addu'an, kaka damu, kai tuntubi wannan namban, ka ce a addu'a kaza da kake so, da ikon Allah za a tura maka. Bayin Allah, wannan addu'a na da muhimmanci. Bayin Allah, wannan addu'a na da muhimmanci. Wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci. Don haka ina roko, ina sake roko, ina sake roko. Bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu kula. Mu yi ƙoƙari mu kula. Mu yi ƙoƙari mu koyi wannan addu'an, mu kuma sa gaba kuma muna yi. Me yasa? Saboda wannan shi zai sa bawan Allah kai katari. Wannan shi zai sa ka dace. Wannan shi zai sa ka samu haske ta gabanka, ta bayanka, ta hagunka, ta damanka, ta samanka, ta kasanka, cikin gangan jikinka gaba ɗaya. Kai kana tafiya kamar dai kai ne haske gaba ɗaya. Allahu akbar. Me yasa? Saboda qiyama akwai tafiya kan sirati. Su akwai su tsira, su ne wa'anda Allah Ubangiji musu haske. Shi yasa akwai su bayin Allah da su je su gan mu'minai musulmai masu tafiya kan sirati da haske, shi suna cewa, "Unzuruna naqtabis min nurikum." Shi su ce, "Ku dakanta muna, mu ma mu yi makamashi daga hasken ku." Me za su ce musu? Sai su qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Sai ce, "Ai hasken ba nan muka zo muka neme shi ba. Tun gida muka fito da shi, tun can duniya muka neme da shi, muka nemi muka zo da shi. Shi yasa in kuma kuna son haske yau, yau man gaba bai yi, irji'u wara'akum, ku koma bayan, ku koma duniya, faltamisu nura, ku je ku nemi haske a wurin." Kuma akwai komawa? Ba komawa. Ba komawa. A cikin suratul Tahrim, wannan na janga cikin suratul Hadid kenan. In ka zo cikin suratul abin ga Tahrim kuma, Allah Ubangiji ya bace shi, yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke tare da shi, Allah ce bai wasi da su kiyama. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, ranan kiyama, ranan da Allah Ubangiji ba zai kunyata da annabi ba, Allah ba zai wasi da lamarin annabi ba, walladina amanu ma'a, har da waɗanda suka yi imani tare da annabi. Sai Allah ce nuruhum, batun haske kenan. Ashe kiyama bawa kana bukatan haske. Kiyama kina bukatan haske. Kiyama ina bukatan haske. Kiyama muna bukatan haske. Sai Allah ce nuruhum, ya ce hasken su yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Kaji, yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Sai nan annabi na gwada mana yana cewa mu yi addu'a mu ce wa an yamini nuran. Hasken su na tafiya gaba gare su, gaba gare su, yana nuna musu hanya, suna tafiya, suna tafiya. Har ya zo ya kai wasu malama suka ce sun ji suna tsoro kar hasken ga ya zo ya cut, balle su koma cikin duhu, kamar yadda wasu ke tafiya cikin duhu, suna tuntube, suna jin ciwo kiyama, suna jin tsanani. Sai suna cewa, "Rabbana atmim lana nurana, ai rabbana adim lana nurana, Allah ka dawo mana wannan hasken ga." Ashe hasken ba wurin suka nemi ba, tun nan duniya suka aikata abin hasken, yasa suka je lahira suka samu wannan haske. Don haka bawan Allah, in kai ma kana son ka samu ire-iren waɗannan hasken, ka ta roƙon Allah tun nan, kana cewa Allah Ubangiji ya baka haske, ya sa maka haske a cikin, ya sanya haske a cikin zuciyanka, ya sanya haske a cikin harshenka, ya sanya haske a damanka, a hagunka, ta samanka, kasanka, cikin kashinka, cikin jininka, cikin tsokan jikinka, haske kewaye da kai, haske gabanka, haske jagorance ka, haske, haske, haske. Allah Ubangiji ya haskaka mu, ya sa mana haske cikin dukkan lamuranmu. Bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Bayin Allah, dan zan zagaya takaitaccen hutu, idan na dawo sai mu ɗauki tambayoyinku. Kasance tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
الحمد لله وبه نستعين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa musulmai, barkanmu da dawowa a cikin gida. Har wa yau kuna tare da dan uwan naku ne yau da kullum, Imam Kashif Yaqub.
Wannan namba da kuke turo da tambayoyinku, za ku yi ku cigaba da turo da tambayoyinku, za mu karanta su mu ba da jawabi insha Allah. Tambayar mu na farko ya fito daga Hajara daga Nima. Masha Allah, ya Nima, na samu mutanen garinmu. In ji Hajara ta ce, "Assalamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce, menene hukuncin shan ruwa daga cup na azurfa ko zinariya? Masha Allah, masha Allah. Shan ruwa a cikin cup wanda ke cup ne na azurfa ko zinare, shine azhab ko fidda, wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya hana mu cin abinci ko shan abin sha a cikin abin da yake zinariya ko azurfa. Har ya kai Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, hadithin Ummu Salma, matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi na cewa cikin wannan hadisi, yana cewa alladhi yashrabu fi aniyati fiddati. Annabi na cewa alladhi yashrabu fi aniyati fidda. Wani ruwaya ko ka gan shi kuma fi ina'il fidda, wanga nake sunna. Yace alladhi yashrabu fi ina'il fiddati. Kamar na wancan ruwaya ma ita kwata nan, wata ruwaya nas yan ya zo kenan, alladhi yashrabu fi aniyati fiddati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama yujarjiru fi butunihi nara. Annabi ya ce innama yujarjiru fi batnihi nara. Alladhi yashrabu fi ina'il fiddati aw alladhi yashrabu fi aniyati fiddati innama yujarjiru fi batnihi nara. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Annabi ya ce a hadithin Ummu Salama, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace mijinta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sha daga kofi na fidda, na azurfa, ya ce yujarjiru, ya ce innama yujarjiru nara, ay yujarjiru fi batnihi an-nara, yana yujarjiru nara fi batnihi, ya ce wuta yake kwankwada a cikin tumbinsa. A sai mutum ka doki cup na azurfa ko zinariya ka sa ruwa ciki ko duk wani abin sha, sai kana kwankwada, gani ka kana kwankwadan abin sha na daga ruwa ko drink ko wani abu ne na zaki-zaki, amma annabi ce kamar wuta kenan kake kwankwada a cikin tumbinka, wuta kenan kake kwankwada kana zurawa cikin cikinka. Shi yasa haramun ne babu ya Allah. Cikin aljanna mun ji daɗi da su, amma nan duniya shari'a musulunci ya haramta mana, shi yasa mu kiyaye. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Tambaya na gaba ya fito daga Muhammad Al-Amin daga Atebubu. Masha Allah, wanga hanyan gari na kenan. Masha Allah. Abin da ya kama garurukan mu na Ejura, Atebubu, Farai, Yaji, ko har uwa uba Kwaminan su, har ka buce sama can Karachi, har abin da ya kama zuwa can Salga, har da karkaran tudu tudu mu duka, abin da ya kama Walewale, Tamale, kana zuwa duka muna gaida ku, muna muku fata alkhairi. Kintampo da sauran garurukan duka, duka masu bibiyan shirin, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, muna gaida ku. Muhammad Al-Amin daga Atebubu ya ce, mene hukuncin yin sallan witri bayan kiran sallah alfijiri? Har in dai an riga an kiran alfijiri, in ladan ya kiran as-salatu khairu minan nawm, ba shafa'i da witri kuma. Wannan shine magana na gaskiya. Wannan haka annabi ya faɗi. Don annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mana batun witri, ya nuna mana amfani da ke cikin witri, sai annabi ya nuna mana wani lokaci zuwa wani lokaci witri ake witri. Annabi ya ce, bayan annabi ya nuna falalan witri, ban son jawo dogon hadisin, sai annabi ya ce kamar amma witri ne yana tsakanin sallan isha ne da kuma kiran sallan azan al-fajr. Shine kiran sallan abin ga as-salatu khairu minan nawm, shine huɗu al-fajri, huɗu al-fajri. Ko da yake wasu ladanai yau da muke da su wasu masallatai da dama ba san lokuta ba, yanzu akan samu wani ladani ya yi kira da sauri tun alfijiri bai huɗu ba. To in dai irin wannan kiran sallan ne, ka iya ka yi witrinka. Amma in dai ba irin wannan kiran sallah ba ne, ladani ya yi kiran sallah correct kan witri, abin kan alfijiri ya huɗu ne, to shikenan bai dace ba kuma ka yi witri ba. Amma ya da ka yi, sai ka yi haƙuri ka jira in garin Allah ya waye, kamar lokacin walha kan ga, sai ka yi. Amma ba ka yin witri. In ka saba yin shafa'i da witri raka'a uku ne, sai ka yi raka'a huɗu. In ka saba yin biyar ne, sai ka yi shida. In ka saba yin bakwai ne, sai ka yi takwas. In ka saba yin tara ne, sai ka yi 10. Ma'anar magana na, Wannan nan shi ya saba shafa'in shi da witri shi ne raka'a biyu, shi ya zauna ya sallama, shi kawo raka'a guda ya kara, kaga raka'a uku kenan. To amma da yake da rana ba witri, yanda za ka yi ne, in kai raka'a biyu sai kai sallama, shi kawo raka'a biyu ko kai sallama, kai instead of ukun nan kai ka samu huɗu kenan. Haka ake biyan bashin witri. So da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kanshi yakan, kamar yadda hadith na Aisha ya nuna, Annabi kan kwanta in ma so da wani gajiya ko kuwa so da wani ciwo, sallallahu alaihi wa sallam. Don Annabi yakan yi zazzabi. Annabi mutum ne da yake yakan yi zazzabi so da mu ya karantar da mu yan baya. So da yau da gobe in wani malami anguwanku ko wani shugaba ko almajirai irin mu sai na yi zazzabi, ko malami anguwanku ya yi zazzabi, kaka duba kamar, "Eh, malam ma kenan ke ciwo." A'a, Annabi da kanshi ya yi zazzabi, sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa wannan shine Annabi ana shi ke ba da labari ce in Annabi ya kasa yin shafai da witri cikin dare so da wani zazzabi ko makara ko wani abu, to Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin shi ne raka'a 12 in gari ya waye. Da zan gari Allah ya waye, in rana ya hudo ya taso, kamar lokacin walhan nan, to lokacin nan ka kai nafila raka'a 12. In dai kana yin, don Annabi, me yasa Annabi ya 12? Saboda shi ya saba yin witrin shi raka'a 11. Amma da yake ba ya yi 11 don ba witri da rana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi shi 12. Yasa in kai uku kake yi, kai raka'a huɗu ne, kamar yadda na faɗi. In kuma kai biyar ka saba yi, don ana yi witri da uku, ana yi witri da huɗu, da biyar, ana yi witri da bakwai, ana yi witri da tara, ana yi da 11. Shi yasa in wanda kai san kai ka saba yi, shi kai ka yi shi ka kara guda. Wannan shine jawabi. Ko bayan Allah, abin da zan kara kuma ne, kun ga shafai da witrin ga, ba lokaci da yawa, so na gan tambayoyi na da yawa, amma ba ka babban alkhairi kenan wallahi. Amma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama wallahi suna wasa. Al'umma Annabi da dama na wasa game da shi wannan witrin ga. Mu mai da hankali, kar mu cuci kanunmu. Ya kai ma su Imam Ahmad bin Hanbal da wasu malaman da suka yi ra'ayin shi, suka ce duk musulmi da bai shafai da witri, mai shi nan, musulmi da bai witri ba karban shaidan shi cikin musulci. To wannan kuma babban hatari ne, wannan kuma babban hasara ne mutum ke ma kanshi, wanda Allah ya kiyaye mu. Tambaya na biyu ya fito daga, tambaya na uku kenan, ya fito daga Hikima daga Maiduguri. Masha Allah, muna gaida mutane Maiduguri. Ina da wasu aminai wurin, ina da wasu abokanai wurin, ina gaida ku, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Mutane sauran state state Najeriya duka muna gaida ku. Hikima ke tabbata ce kaman, ce namiji na da laifi in matan shi ta bukaci jima'i daga gare shi sai ya hana ta? Eh, Allahu akbar. Mata na iya wannan tambaya da dama. Kamar yadda kowa ya sani, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna laifin macen da mijinta ya bukace ta a makwanci ta kiya. To sai mata da yawa na son su gane, to namiji fa in matan shi ta bukace shi, shi kuma ya kiya, yana da laifi? To bari in muku magana, maluma sun kasu kashi biyu kan wannan magana. Zan kawo muku magana maluma a gurguje, a taƙaice, sai in kawo muku magana mai nauyi in ajiye muku. Daya, wasu maluma sun ce in mace ta bukaci mijinta a makwanci sai ya kiya, yana da laifi. Menene hujjansu? Suka ce Allah Ubangiji ya ce, "Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." Bi ma'ana mata kuma na da hakki irin hakkin da ke kansu na maza. Bi ma'ana mata na da hakki akan mazansu kamar yanda maza ke da hakki akan su matan, amma bil ma'ruf, da nagarta. Sai suka ce shi yasa har in dai matanka ta hana ka alaka ma'aurata a makwanci, ta samu laifi, kai kuma ka hana ta, kai ma ka samu laifi. Wannan shine maganar su. Sai aka samu wasu maluma suka ce a'a, tunda Annabi bai faɗi na maza ba, wani bai da hanya ya faɗi. Shi yasa namiji shi in matan shi ta bukace shi a makwanci sai bai biya mata buƙata ba, shi ba da laifi. Amma magana guda ne shine, in dai mace ta bukaci namiji sai bai iya ya biya mata buƙata ba kan yana da uzuri, to wannan babu laifi. Amma in nufin cutar da ita ne, ko ko a'a, ya ɗauki wannan ƙarfin shi nan ya je ya biya buƙata wani wuri ta haram, sai nashi na halal ne ya kasa biya mata buƙata, to wannan bai gyara ba, har ma yana kai shi ma ga laifi. Amma ba haka ba, namiji yanayin shi daban ne, don wani lokaci namiji na bukatan wani ƙarfi ya zo jikin shi sannan ya iya biya buƙata. To amma wannan karatu ne da yake ban san mazauni da lokacin mu ya ba mu dama mu yi ba. Shi yasa na takaita nan ganga, dama lokacin mu ya na halara, lokacin mu ya ƙwace. Sai dai a kasance da mu sabon sati, in ba manta ba mun dora kan wannan Tambayan ga in fasa shi da yawa. Inda muka daidai, Allah ya samu na mizani. Inda muka kuskure, ba haka muka nufi ba, Allah Ubangiji ya fi muna. Ku kasance da mu sabon sati da mu kawo kuma da wani shiri kuma mai kayatarwa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.